To fa da zafi-zafi, wato kamar yadda aka ga cewar wani wato tsagera a cikin wato 'yan ta'addan ƙasar Mali, inda ya fito fili yake cewa shi suna gab da su kawo wa Nijar hari, wanda abin ya ja hankalin mutane. Kuma sannan da dama idan an yi irin wannan maganar, to ɗaukan mataki ake yi, musamman ma a wancan ƙasashen wanda ba ma ƙasashen mu na Najeriya ba. Za a ga wani abun kawai an dake an bar shi sai abin ya faru kuma a yi ta kallon sa. To su da aka faɗa haka, wato sai Nijar suka ɗau mataki, inda suka saita yadda za su yi, suka bibiye shi, suka kuma bi wannan wato ɗan ta'addan, suka kashe shi da wasu. To bayan an gama wannan turka-turka ne inda aka sake samun wani shi ma daga cikin wato 'yan ta'addan Mali ɗin, inda yake cewa shi da kansa ma da hannunsa zai kama wato shugaban ƙasar ta Nijar, wato Abdulrahman Tchiani, inda zai tafi da shi. Wannan al'amari wato ya ja hankalin mutane da dama, inda wasu 'yan Nijar ɗin suka ringa dariya, suna ganin cewar to ita Nijar ƙasa nawa ce ma ta shirya za ta yaƙe ta, ba a ji tsoro ba sai wani mutum ɗaya ne zai zo ya ce zai kawo irin wannan shirman sannan a karɓa. Inda wasu suka dinga wato tunanin cewar ai babu abin da zai iya, wancan wanda ya fara yin wannan iskancin ma tuni an gama a bayansa, tuni kuma an miƙa shi wato kiyama. To shi kuma wannan wato wanda ya yi wannan al'amarin ya yi bayanai inda yake cewa a bidiyon nasa suna nan suna ta shiga cikin ƙasar Nijar wato ta hanyar sirri, kuma suna tara mutanensu, so suke yi su yi farmaki na lokaci guda. To kaga idan aka yi irin wannan maganar, to ya kamata mutane su shiga taitayinsu. Ba a sani ba hakan gaske ne ko ba gaske ba ne, su yi wato gwamnati ta binkita inda za ta gane gaskiyar al'amari. Don saboda idan suka yi irin wannan maganar, wani abin ka ɗauka wasa ne sai kuma ya zo ya faru. Idan kuma baka ɗauka da gasken ba ne, sai kuma ka ga ƙila ma ba da gasken ba ne. Amma dai su da dama idan suka furta cewar in sun gama da Mali za su shigo Nijar ne ita ma su yi mata rugu-rugu, wannan abun ya ja hankalin mutane, inda mutane da dama suke cewa wato shugaban ƙasar Nijar ɗin wato na mulkin soja lallai ya kula da irin wannan bayanan, ba wai na wasa ba ne. Mu haɗu a comment section don jin me za ku ce tsakanin ƙasarmu Najeriya da Nijar, suwa suka fi ɗaukar